Gani a yi farin gani, mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani. A yi farin gani, mummunan gani akwai razani.
Wayo Allah idona, wayo yaki idona, wayo Allah idona, wayo yaki idona.
Sannu.
Amira, wace ce wannan?
Kanwar Abdulhamid ce da suka zo jiya, shine nake koya mata girki sai tattasai ya shiga idonta.
Kanwar Abdulhamid. Amma shine ni ina ce wani abu ne ya kin sa mun razana hankali na.
Wallahi tattasai ne ya faɗa mata ido. Sannu.
Dalla zo.
Sannu kin ji.
Kun tayar ma mutane hankali.
Sorry, sister. Sannu.
Wannan labari ne.
Wallahi ni kaina wannan weekend din jira nake. Na gaji da zama, ko za mu ɗan tashi mu fita, ko ya kika ce, sister?
Wallahi haka ne, sister.
Wallahi ni ma so nake in gade mun shiga saboda na gaji da zaman gida.
Ki bari ki Daddy yana fitowa daga ɗaki mu je ba mu kuɗi mu tafi yawo.
Kuma ba hakan Wani Azima, ke ba kya magana ne?
Haka za a yi. Shikenan.
Na ga kowa yana magana, ke kin yi shiru ba kya ma magana. Ba ta magana ne?
Sa ɗin zanke kin san firanta? Fira muke da ita kamar ba gobe idan ba kwana. Amma yanzu ganin ku ne yasa ko kunyar ku take ji.
Azima kenan, ki saki jiki kin ji? Mu nan da kike ganin mu duk yayyanki ne, ki saki jiki. Mu ɗin nan da yake ganin kika saki jiki za ki ji daɗi da mu, mu koya miki kwalliya irin tamu. Ko ba kya so ki iya saka kaya?
Ina so. To mu shiga gari da ke ta ko ta ina ki shiga gida ne, saboda mu nan gidan da ke gani duk wanda ya zo nan gidan ana karɓan mutane.
Wallahi.
Dan saboda Alhaji bai da matsala, daɗi mu bai da damuwa, kowa nashi ne. Gaskiya ko ya kika ce?
Wallahi haka ne. Ki bari da yau idan muka je mu yawo da ita ta gagari, to za ta waye tunda ita ba za ta yi magana a cikin mutane ba.
Wallahi kuma kin san in kika yi haƙuri duk wanda ya faɗa da baƙo kin ga ya ji kunya ko, to gwara mu riƙe ki kam kam.
To amma kin san me? Tunda ta ki magana alamu kenan ba ta son ta saki jiki da mu.
Ba kya so? Kina so? To ita yalla da ɗan kumatinta.
Kai wayo.
To je ki gano ko daɗin ya tashi a bacci.
To shikenan bari. Mu je. Don ba za ta iya yin magana da ku ba ne, shi yasa kunya take ji, gara mu je tare.
Gaskiya ya kamata a ce an ji wannan mu wanka. Mu fita, ya kamata mu je ko da ɗan wani shopping ne mu je mu.
Baki ji zancen da muke yi da Khadija ba? Kin ji wai ina ba ta sunanki. Muke yi da Amira ba?
Oke eh.
Bari mu je mu ji me daɗi zai ci. In ya so an jima kawai sai mu tashi.
To shikenan. Da ki san ni shopping da zan je gaskiya sai iyana zai fi naki kyau.
Wallahi ke mai kaza ce.
Abokina, ka ga yadda rayuwa ta da mu ko?
To abokina, haka Allah ya so yanda ya so da bawansa. Kaga yanzu ka duba kaman ba mai rayuwar ƙauye ba.
Allah ya Allah.
To lamari ne daga Ubangiji.
Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin ya rabbi zai.
A sakamakon aikinka za ka gani.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ya, Rosia.
Eh, a garin me?
Ya Allah ɗan harkar nan za ɗan cire mun ne. Ni yayi zafi ba kuɗi wallahi. Ni ya biya kakka ne komai.
To ya za
Ba shiga ba fita, kuɗaɗe ba sa zuwa, wanda baka tara shi ke ci.
To ya za a yi? Ai arziki da man duka kana da shi din ma ka zo za ka cire kuɗi.
To nawa ne ya ci? 5,000 ne kawai.
To ko shi sa sashi.
Sannan ka kuma neman musu rayuwa, ka kawar da su kai ma za ka gani.
Ka zara naka a ciki?
Na cire.
Gobe ATM ne ya fara. Ko da su gare su. Dole su da ba caji kan ba zai yi wani fa.
To Allah ya rufa asiri. To mun gode.
Na bro sai ya jima.
Yayi mutanen Allah. An san ku ba a san makwancin ku.
Kana bakin shiri.
Oga ya garin ne?
Ga barka zuwa.
Wai kuna da abun nan wanda na zo na tambaya ranar nan, ka ce min yau za a tsaro shi?
Eh, an kawo shi.
Yau ga mai can.
A wani kamar inyamuri.
An kawo shi.
A wannan kuma wai dama ruwa biyu ce, akwai inyamurai akwai Hausa.
Yau wannan ne.
Shine.
Ka gan shi, dama na gaya ma mai 5 ne.
Gaskiya ne mun Abinda muke sai da shi 2000 muke ba da shi sari.
Nawa kuke sai da shi? To an ma samu rabi kenan. Dama 2500 ranar nan ka ce min da 500, amma in ka je kasuwa da yanda aka yi za a samu.
To yanayin kasuwa ne an samu su, kuma ka san mu kayan ba in dai ba kasuwa muka samu ƙare ba, mu ba ma ƙara Saboda haka, saboda
A to gaskiya ne, gaskiya A to godiya nake, godiya nake. Godiya ka ce kantin naku ne, eh ya wuya.
Amma mai gida kai bai rabi ne?
A ni inyamuri ne, baban doya.
Ni na gan shi ne a haka tilbi.
Kina nan kina ta gyaran shinkafa.
Wala shi yasa na ga yau saboda babu masu gyara.
Ai jiya an gyara ta da yamma. Abin da yasa kika ga mun yi wannan zaman saboda miki nasiha. Ja miki kunne saboda rayuwa, kin dai ga yadda rayuwar take. Rayuwar nan mu ba abin da ba mu gani ba. Mun sha wahala to amma yanzu Allah ya yayi mana. To saboda haka ki nutsu. Magana karatun ki, ki nutsu akan maganar karatu. Kin ga shi yasa aka kawo min ke yar uwata ce. Ki nutsu, Allah ya fito miki da miji na gari. Kin ga tun daga rasuwar yarinyar nan ina dai ta tunanin ta, duk da ita muka dinga shan wahalhalu, amma yanzu gashi babu ita. Ki kwantar da hankalinki, Allah ya fito miki da miji na gari. Bari in baki kuɗi ki karɓo min goro a nan gidan.
Nasarar gani.
Ko bata ga hijabin ba ne.
Mai bakin jini baya kwarjini.
Ki gaishe ta.
Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani. Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka bai riƙon amanar yara biyu.
Amincin Allah shi ƙara tabbata a gare ki, farin wata mai haska duniya. Ai shari'a bata ce mutum ya zo ya miki sallama kiki amsa ba, ko da baki san ni waye ba. Zan so a ce kin tsaya kin fuskanci irin saƙon da aka aiko ni zuwa wajenki.
Ka ga malam, da Allah ka dakata. To ni a ina ma ka sani, ni da ba fitowa nake yi ba. Ban san ka ba, bari har in tunanin ko wani ne ya baka sako ka kawo mu. Don haka dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni.
Zuciyata mana, ko bata kai ta tunkare ki da irin wayannan kalaman na cewa ina son ki ba.
Dakata. Ni ba irin wa'innan matan bace ba da zaka gani akan hanya ka tare, ko kuma an gaya maka bani da tarbiyya.
Sai na ji daɗi a cikin zuciyata domin daman mai tarbiyya irin ki nake so. Bai kamata ki yi saurin fusata haka ba a matsayina na musulmi, ke ma musulma, kuma a matsayin ki na wanda ba yarinya ba. Yana da kyau a ce kin fuskanci me na zo miki da shi.
So na.
Zuciyata ba ta jin komai face muryanki, kuma ba ta jin maganan kowa face naki. Ba zan taɓa iya daina son ki a cikin zuciyata ba. Gara ma ki janye ƙudurinki na cewa in daina bibiyanki. In har kin gana daina bibiyanki, to kin ƙudurta cewa ke ma kina so na kamar yadda nake son ki a cikin zuciyata.
Lallai iska tana wahal da mai kayan kara. Ni kake so?
Zuciyata ba ta jin komai face muryanki, kuma ba ta jin maganan duk wanda zai ce na rabu da ke.
Ce duk wani abin da kake nema a rayuwa, in har akwai nasara a kai, sai ka wahala a kansa. Don haka ba zan iya daina son ki ba.
Nasarar gani.
Gora har yau shi ko babu, ko kuma an tafi kasuwa.
Komai zai musu da niyya biyu da mugun.
Alaikum salam. Yanzu nake sha shiru shiru. To na ji shiru shiru sha nake ma ba a samu goron ba.
A'a, an samu shi.
To kuma na ga kin zo ranki a ɓaci.
Wallahi mama, ni shi yasa ba na son in fita waje. Wai kana fita samarin birnin ba su da aiki sai su ce suna son mutum. Ko an gaya musu ni ban ni da tarbiyya ma?
Yau man da abinki dan an ganki an ce ana so, ai ba wani abu ba ne. Samari ne dai, ba kowane zaki dinga kulawa ba.
To ni an gaya musu yanzu soyayya zan yi, ba soyayya zan ba. To ai mama, samarin birnin nan na ji labarin wallahi duk yaudara ne, kuma a gurin Amira ƙawata.
To shikenan, in gwa kai mun goron.
Neman musu rayuwa, ka kawar da su, kai ma za ka gani. Mai biya zuciya da ruɗin duniya, ka ajiye sau a kan karangiya, kana baƙin shiri an yau.
Ina ya faru ne wannan kayan faran da kai ka zo ni ba kamar yadda na saba ganin ka.
Aboki na, ai ba za ku gane ba ne. Ita rayuwa komai daman ita mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne wannan.
Ka mai wasu kenan mutum ne.
Ke ina cikin tafiya kuma ranar ma na kamar ita ne na so na gani, amma Allah bai ba sai yau.
Okay.
Wallahi wata yarinya ce kyakkyawa, in ka ganta a nutsa daman fari fari baya jana. Wallahi fari baya jana.
Shi sa kake burge ni fa mutumina.
Yan baka kyakkyawa, in ka ganta in Allah da yanzu na rabu da wancan rakai, daman na faɗa muku ba ni ba ita.
Tsaya, ni in tambaye ka ma wani abu. Ita sabuwar budurwar da kai yan ina ce, kuma a wace unguwa kake take? A ina kuka haɗu?
Gaskiya dai ya kamata mu ji wannan.
Haba haba, ni dai yanzu a inda na ganta ina mai tabbatar muku da cewa wannan unguwan a yanayin ganin ta na tabbata gobe ma in na je a wajen zan ganta. Ma'ana ina nufin cewa unguwansu ne.
Kana da garanti. Muna fata Allah ya fara addu'a.
Da wancan butaka yan jagaliya, yan tuwo yan tasha.
Ka san ni mamakin da kawo. Wani irin kalamai ta maka ga dai har ka kamu da santa lokaci guda?
Ko ɗaya.
Gaba ɗaya mai mata da wasu na kwata kwata.
Asali ma abin da ya sa na ƙara jin santa a cikin zuciyata, a yayin da na je na tare ta akan hanya kusan mari na ta yi.
Kai ce da ni yadda ne da fuskanci zancen ka na yanzu. Yau ka yi nasarar da gani ko kuma baka nasarar da gani ba?
Na yi nasarar gani.
Ai da ganin fuskar sama ka san nasarar gani yau.
Gaskiya dai daga yadda na ka zo kana walwala na san yau mutumin nan yayi nasarar da.
Duk lokacin da ka ga mace akan hanya ka je ka kula ta kace kana son ta, ta baka daman ta saki fiska a lokacin ta baka dama, to ƴar jagaliya ce, ƴar kwalta ce irin wancan yarinyar musulun. Amma wannan ƙarshe fa wanda ta ban wani asibiti sai da na razana na ɗauke wuta. Bari mu wuce gida in je in yi wanka, ai ba zama.
Allah wuce na.
Kai.
To normal normal.
Bari in je in fito.
Wato mutum na fa yau ni ke ke ai nasarar da gani. Kamar ba shi wannan nan nake gama.
Wani Ta kuma ta magana ma.
Sunan ya ɓata rai. Sorry, rana ai mutumin ya wanda shi mutumin na. Gashi mutumin kai normal normal ya zo.
Ina cikin farin ciki yau ka gani.
Kamar ba shi ba nan. Yanzu yana cikin damuwa ya ɓata rai.
Kana ganin ya kana salama.
Wani ƙara ko ka samu jin daɗi. Wallahi Allah. Ko ka yi wani sabon kamu ne? Eh? Kai fa mutumin ka da na manta yana nan yana ta shan wahala wata yarinya ta bata wasu wallahi nake ga ma nan ne jigun.
Ai ni ina gaya maka so nake dan ba a hankali tukuna dan dindindin, saboda ka san in ka ce za ka faɗa kai tsaye akwai damuwa.
Shi sa ni yanzu ba na ita soyayya amma na kula da dama already ni ka san mutum so. Shine da na ga mutum ba shi bai nasara da ni.
To ai dalilin hakan nake dan bi a hankali tukunna dan samu wanda eh na san Allah ya dare za mu dace da ita saboda
To kai dai shawarar da zan baka, ka ba a hankali, to amma dai Allah ya sa kai nasarar gani a soyayya.
A cikin ya ga mai nasara gani min da ita ba kawai ka fada ka zo ka shan wahala irin nashi.
Gaskiya ne.
Ka sani da Allah ya samu dace.
Nasarar gani a yi farin gani mai bakin jini ba.
Sound down. Bayar Allah ai ba sa nan.
Ba sa nan.
Eh, na ga fitar su ɗazu.
Wallahi wallahi ta ci darajar yau ban same ta ba ko? Da na same ta da ta san wace ce Husna, da na nuna musu wace ce Husna unguwan nan.
Amana guba mai hana nutsuwa, mahaifinsu da kai na ‘yan uwa, ko da yana da rai za ka iya musu garkuwa. Yau dan babu shi kawar da su kai ma za ka gani.
Wai ke har yanzu ba za ki taɓa rabuwa da tunanin Abdul ɗin nan ba duk da abin da ya miki?
Zuciya da ruɗin duniya, ka ajiye sau.
Haba Labiba. Kin san yadda nake son Abdul a rayuwana.
Amma ni inda za ki ji shawara na, wallahi da tuni kin manta da shi, kin manta ma da ko shi wane ne a rayuwa.
Duk wadda ta raɓi Abdul, ina tuna irin kalan rashin mutuncin da zan mata.
Amma duk da abin da ya miki kin manta da abin da ya miki?
Ki rabu da ni don Allah. Ba zan taɓa daina son Abdul a rayuwana ba. Sannan duk wanda ta raɓi Abdul, wallahi sai na mata rashin mutunci.
To shi kenan, dama ni dai shawara zan ba ki tunda ba ki ɗauka ba shi kenan.
Ba zan taɓa ɗauka ba in dai akan shi ne.
To shi kenan, ba matsala, ni zan wuce. To shi kenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, ni zan tafi.
Khadija,
Zara.
Akwai wani muhimmin magana da nake so in yi da ke. Amma ni yanzu ban san ta yaya za ki fuskanci lamarin ba.
Magana?
Khadija, ina so in gaya miki gaskiya. Tun sanda idona ya ido huɗu da Abdulhamid, tun farkon zuwan shi gidan nan, na ji na kamu da ƙaunar shi.
Zara, zauna. Ban hannunki. Shawarar da zan baki, kar ki sake ki nuna masa kina son shi. Don saboda idan har kika yi haka akwai matsala. Kar fa ki manta, ke mace ce da kike da tsari da aji da komai. Kuma har ki zo ki nuna mai kina son shi?
Kar ki manta Khadija, shi fa so makaho ne. Na san ina da kyau, kuma na san ina da aji. Kuma in kika duba ni 'yar asali ce. Na fi Abdulhamid gata. Ƙarewa ma, taimakon shi mahaifina ya zo ƙarƙashin yana cin abinci. Mutumin ƙauye ne. Ki dube shi ki ga baƙi ƙirin. Amma in ba so makaho ba, ai ba tsarana ba ne, na fi ƙarfin ajinsa kuma na fi shi asali.
Amma idona ya rufe, na ji babu wanda nake so sai shi. Yaushe ya ƙiba? Haka ya zo garin nan a ƙoshe. Ƙarewa sai da ya ci furut ɗin gidanmu da shinkafar gidanmu, sannan ya samu ya ƙaton ciki. Haba ƙawata, ni gaskiya ina son Abdulhamid, babu yacce zan, duk da mutumin ƙauye ne.
Na sani shi so yana iya shiga mutum a duk lokacin da ya ga dama, haka kuma yana iya fita a duk lokacin da ya ga dama. Ni na san ki da kafiya da kuma turjiya, musamman in dai akan abin da kike so ne. Amma ya kamata ki yi amfani da abin da nake son na gaya miki. Kar ki sake ki nuna mai kina son shi, saboda tukunna ma in ban da ke da abinki, dube ki. Wani namijin ne zai ganki ya ji cewa baya son ki? Babu wallahi. Ke mace ce kamar yadda na gaya miki. Kina da kyau da tsari kuma 'yar gidan mutunci. To ta ya za a yi ki bari har wani a cikin kankanin lokaci ya zo ya barazana a cikin zuciyarki? Ya kamata ki yi karatun tanasu. Ba a cikin kankanin lokaci ba ne za ki furta mar akan cewa kina son shi. Kyale shi. Ya kamata shi da kanshi ya kawo kanshi gurinki.
Ni tun daga sanda ya taimake ni, na san ai ba aji na ba ne ba. Ki dube shi baki ba, ko iya cin abinci da cokali bai ba. Amma wallahi a haka nake son shi.
To ai kin san da kamar wuya wai an tura tsohon banza biyu ko mutumin da ya fito daga ƙauye a cikin kankanin lokaci ya zo ya furta ya ce yana son ki. Amma ki bari tukunna, sai idan ya waye tukunna, ya daɗe a birni, ya san menene soyayya, menene hakkinta, menene farillanta da kuma sunnoninta, kafin nan zaki bari ki soyayya da shi.
Kai, amma fa ina tunanin saboda ya san na fi ƙarfin shi wallahi. Ta yaya za a yi wannan fa gida da ni sai
Namiji ne fa, namiji ne fa, wadda shekarunsa ya kai ya yi soyayya.
Nasarar gani a yi farin gani, mummunan gani akwai razani.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Kai.
Sai ka ce wanda ke ga shedan?
Nasarar gani a yi
Wai me yasa in kin gani sai kina gudu na kamar kin ga shedan ko aljani?
Baya kwarjini. Daurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani. Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka bai riƙon amanar yara biyu, komai zai musu da niyya biyu da mugun.
Abokina ne.
Abokina, na kamu da son Zara amma ban san ta yadda zan sanar da ita ba. Ko za ta amince da ƙudurina kuwa?
Abokina, ka sanar da ita mana. Ka sanar da ita, ina kyautata Zara za ta karɓi soyayya ka saboda irin kula da take ba ka.
Ina tsoron mutunci a soyayya.
Ai yawanci talaka shi yake wa mai kuɗi butulci a zarar duk lokacin da ya ɗauke shi a matsayin mai riƙon amana. Yawanci talaka yake wa mai kuɗi butulci. Ba na tunanin kuma soyayya ka ita za a samu wannan damuwa. Kuma don haka ka rinka isar da saƙon ka ko da ta ɓangaren wasa ne, ka rinka isar da saƙon soyayya ka zuwa gurin ta har ta fahimci cewa kana son ta.
Na fahimta, zan yi kamar abin da ka ce ma insha Allah.
To amma fa ni zuciyata tana confusing. Zara za ta amince da ni kamar Zara 'yar gidan Alhaji?
Shi so ba ruwan shi. Shi so ba ruwan shi da kai wane ne. Kawai so ka mutum ya so abin da ya fi so. Ba kuma na tunanin cewa alamun da Zara ta nuna maka, ba na tunanin abokina za ka nuna Zara soyayya ka ce ba za ta karɓi soyayya ka ba. Da haka ka gwada.
Ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu nasarar gani.
To amin ya Allah.
Allah ya ba mu kasuwa. Ni fa yau tun da muka zauna a shagon nan ko kwandala bai.
Sakamakon aikinka za ka gani. Nasarar gani a yi farin gani.
To, ka ga gidanmu, a nan ne muke zaune.
Kai, wannan gidan ai aljannan duniya ne. Yayi kyau sosai. To ni yanzu dai daman da za a bani, yaushe zaki ban dama in fara zuwa zance?
To kai banda abinka, daga haɗuwa sai ka fara maganar zuwa zance. Ai ka bari dai na kammala karatuna ko, saboda ba na so hankali na ya rabu biyu.
Soyayyar mu ba zai hana yin karatun da kike yi ba. Kwantar da hankalinki. Wannan abu ne mai sauƙi.
A kullum fata na shine Allah ya sa na yi nasarar gani, sai gashi na yi.
Ai baki ga komai ba ma tukun. Ni in har kina tare da ni za ki kasance cikin farin ciki da nishaɗi. Soyayya yanzu kika fara gani, ko in ce baki ma fara gani ba sai zuwa gaba.
To, Allah ya sa mu yi nasarar gani. Amma ban san me yasa kake da barkwanci ba.
Yanzu dai ba wannan ba, yana da kyau ki shiga gida, kin ga kin gaji hanyar makaranta, kin wahala waye, yanayin sabgogin karatu akwai wahala. Na ce ki hau mashin kin ƙi hawa, don haka ki shiga gida yanzu sai ran da Allah ya kawo ni.
To, na gode.
Ni ne da godiya.
Sai an jima.
Yauwa, sai an jima. I love you.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu mama.
Yan makaranta. Yauwa, sannu. Na ga a gajiye kika shigo.
Eh, walana.
Na wanke a gajiye.
Na gaji. To ma fa a ƙafa na dawo.
A ƙafa? To ke kika sa kanki, an baki kuɗin da zaki hau mota. Me kake tafiya a ƙafa?
Mama, Amira ƙawata ce ta gaya min cewa idan mutum yana yin exercise to kitsen da ke jikin shi yana narkewa. Shi yasa ni kuma nake tahowa a ƙafa.
To ai ki jira kitsen tukunna. Je ki tuɓe yunifom ɗin ki zo in aike gidan Alhaji.
To mama.
A'a. Ga kuɗi a hannunki haka kawai sai ki taho a ƙasa. Akwai gajiya. In ba son banza ba, da kuɗinka da komai sai ka taho a ƙasa.
Kin san me? Na zo miki da wani baƙin labari.
Dakata don Allah, me zaki gaya min?
Yanzun nan a can layin na ga Abdul da shi da wata yarinya na sanye da kayan makaranta a kan baƙin babur.
Labila, wallahi, wallahi, summa tallahi, na ci alwashin duk wadda ta raɓi Abdul Jalal, na rantse miki da girman Allah sai na ga bayanta.
To ni dai gaskiya shawarar da zan baki, ki bi a hankali kar zuciya ta kai ki ki je ki aikata abin da ba shi ba.
Haba Labila, ya za ki ce in bi shawaran zuciya? Ki kawo min bayani kuma ki ce wani in bi shawaran zuciya? Haba Labila, wallahi wallahi sai na ga bayanta ko 'yar gidan wace ce.
To ni dai na gaya miki ki bi a hankali.
Assalamu alaikum. Ya abin alfahari na. Da fatan kana lafiya. Na zo yau in sanar maka da saƙon da ke cikin zuciyana.
Yau ke da kanki a cikin shagona.
Ba dole in zo ba. A gaskiya Abdulhamid, na kasance mace mai ƙaunar ka. Shi yasa na ce yau bara na zo na yi tattaki, na zo na sanar maka da abin da ke cikin zuciyana. Abdulhamid, ina so ka taimaka min, kai mun matsuguni a cikin zuciyarka.
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin abin da ka gaya min. Abdulhamid, ina son ka taimaka min na zama mace ɗaya a cikin zuciyarka. Ina so mu kasance tare da kai a koda yaushe. Kuma ina son ka zama ni, ni in zama kai.
Gaskiya ne, to faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin riga ni bayyanawa a fili, na riga ki bayyanawa a cikin zuciyata. A yanzu da kika shigo kika same ni kaina a sunkuye. Mafarki nake, tunani nake. Ina ma zan kasance zan iya buɗe baki na gaya miki wannan kalmar. Allah ya taimake ki. Dubu jiran mutum ɗaya, kyakkyawar mace, alkyabban mata. Wallahi ga ɗawi sak. Wallahi na ji daɗin gamuwa da ke a wannan lokacin. Inda ba kowa a gurin nan zan isar miki abin da zai ke cikin zuciyata ko da zai zama mummunan rayuwa a ƙari.
Abdulhamid, ina jin ka faɗi abin da ke tafe da kai.
Zara.
Na'am.
Wallahi ina son ki.
Ni kake so?
Ke nake so, Zara.
Ka dube ni diyar masu kuɗi, ka dube ka ɗan talaka, ka kalle ni ido cikin ido, ka kalla ka rasa maganar da zaka gaya min ka ce min wai ni kake so? Lalle na yadda tsintacciyar mage ba ta mage.
Ni kika mara?
Na mare ka, wane ne kai?
Saboda na ce ina son ki.
Na faɗa maka, ka faɗa min, ka gaya min waye tsaya maka, waye ubanka.
Akwai ranar da na sani.
Babu wannan ranar, kana ɗan talaka. Mu ɗebo ku sannan mu taimaka muku, yau ka ce wai ni kake so, aikin banza kawai ɗan talaka.
Ɗaurin ɓoye ne.
Zara, Zara. Mafarki ne Zara ta zo waje na yanzu yanzu.
Tsakar rana kuma mafarki?
Hai.
Lallai abokina ka kamu da son Zara.
Ana fahari lalle rashin sai.